Ba a mugun sarki sai dai mugun bafade. Wannan karin magana yana nuni ne ga irin mutanen da suke raɓe da wani shugaba ko attajiri ko kuma wani daga cikin waɗanda Allah ya hore wa hannu da shuni, wato Allah ya ba su ƙumbar susa. To a irin wannan yanayi sai a ga cewa waɗanda suke raɓe da wannan shugaba ɗin ko attajirin sai kasance suna ingiza wannan shugaban ya riƙa yin waɗansu abubuwa waɗanda zai iya musgunawa na ƙasa da shi, ko kuma ya kasance cewa shi wannan shugaban ko attajirin yana da hannun kyauta, wato hannunsa a buɗe yake, wato yana da alheri. To su kuma sai kasance waɗannan na raɓe da shi ɗin ba sa son haka, suna baƙin ciki ko hassada da irin waɗannan ɗabi'u nasa na kyautatawa al'umma. To sai a ga cewa idan mutane sun zo neman wata alfarma a wurin wannan attajirin, su waɗannan da suke makusantan nashin, wato na kusa da shi ɗin, sai su riƙa bin dukkan matakan da za su iya ɗauka na ganin sun daƙile wannan wanda ya zo neman wata alfarma wajen wannan mutumin. Ko kuma idan ya ba su wani alheri ko kuɗi ko dukiya su ba ma wasu, sai su hana, ko kuma su raba su ba da rabi, ko su kwashi kashi mafi tsoka su riƙe su ɗan ba da abin da bai taka kara ya karya ba. Hakan yana faruwa ɓangarori da dama kamar yadda muka faɗa. Ƙaddara shugaban ƙasa ne yana ƙoƙarin ya ga cewa ya mulki al'ummarsa cikin kyautatawa, cikin inganta rayuwarsu. To su kuma na raɓe da shi ɗin sai su riƙa yin waɗansu abubuwa da za su hana cewa wannan alheri na shugaban ya kai ga talakawa. Haka yana faruwa tsakanin mata da miji. Ka ga cewa matar tana hana 'yan uwan mijin zuwa neman wata alfarma wajen mijin, ko kuma dukkan abin da ya tanada don ya ba ma 'yan uwanshi sai ta riƙa hanawa, sai ta riƙa ƙoƙarin kange 'yan uwansa zuwa gare shi domin kada su samu wani abin a zo a gani daga gare shi. In kuma ya ba ta ya ce ta bayar, sai ta ƙi badawa da sauransu. Kamar yadda muka faɗa, abokai ma suna da irin wannan ɗabi'u na hana abokinsu wanda yake da hannu da shuni, wato yana da ƙumbar susa, yin alheri ga sauran abokai. Ko da sarkin ne shi da kansa, za ku ga cewa fadawansa suna ɗaukan wasu matakai waɗanda zai sa talakawa su riƙa gani kaman wannan sarki azzalumi ne. Misali, idan ya ce a je a karɓi haraji, a maimakon su je su karɓi iya abin da ya dace su ansa, a'a, sai su je su haɗa da ƙwace da zalunci da fin ƙarfi wa dukiyoyin al'umma. Su riƙa handama da zalama da kuma babakere wa talakawa. Har mutane su riƙa ji kamar cewa sarkinsu azzalumi ne, alhalin ba ruwan shi, bai ma san ana yi ba. Ko da kuma ya san cewa hakan suke yi, sai ku ga ya kasa cewa komai a kai, saboda kamar sun ma fi ƙarfin shi za su riƙa yi, domin ko da ya yi yunƙurin hana su irin abubuwan da suke yi, sai ya kasa, baya iyawa. Hakan ya sa ake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. To ba wai kawai a sarkin kansa ake magana ba, ana magana ce akan a dukkan fannoni na rayuwa. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaban da za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.